Bayan haka, muna tunawa 'yan uwa musulmai da wani dare mai falala sosai, shine daren nisfu Sha'ban, daren kwana 15 ga watan Sha'ban, wannan watan da muke ciki. Kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa, balagana anna du'a yustajabu fi kamsi layalin. Yake cewa mun samu labari tabbas addu'a ana karɓan addu'a a cikin darere guda biyar. Shine daren idi guda biyu, idin ƙaramar sallah da kuma idin babban sallah, da kuma daren farkon watan Rajab, ya ce da kuma daren Juma'a da daren nisfu Sha'ban, shine daren 15 ga watan Sha'ban wanda muke ciki. To wannan dare, dare ne wanda yake yana da falala sosai. Saboda haka 'yan uwa musulmai, ana son raya daren, kuma abu ne wanda zai wuce. Kaga mumini ko da yaushe dai yana son dare mai riba sosai. Haka an ruwaito cewa Umar bin Abdulaziz ya rubuta wa ma'aikatansa wanda suke aiki a can Busra, ya rubuta masu, yake ce ma wani ma'aikacinsa daga ciki, alaika bi arba'i layali minas sunna, ya ce ka kula da darere guda huɗu na daga sunna, don Ubangiji subhanahu ta'ala yana zubo ni'imansa zubowa a wa'annan darerai. Ya ce farko shine daren farko na watan Rajab, ya ce da kuma daren nisfu Sha'ban, da kuma daren sallah ƙarama, da kuma daren sallah babba. Wannan darere guda huɗu yake gaya masa ka kula da su. To kamar yadda aka samo hadisi, ko da shike hadisin malamai sun ce wannan hadisi da'ifi ne, amma dai an samo shi daga Usman ibn Abi As, yake cewa idza kana lailatun nisfu min sha'ban nadal munadi, ya ce idan daren rabin Sha'ban, shine daren 15 ga watan Sha'ban, idan ya zo, ya ce mai kira sai ya kira wannan daren, hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, ina mai neman gafara in gafarta masa. Wai Ubangiji subhanahu ta'ala yake kira, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai roƙo in karɓa masa, ina mai neman arziki in bashi. Yake cewa babu mutum wanda zai roƙo a wannan daren face Ubangiji subhanahu ta'ala ya karɓa mishi, sai dai in mazinaciya bi farjiha, wadda take yin zina da farjinta, aw mushrikan, ko kuma mutum mushriki. Wannan su kaɗai ne kawai suka yi addu'a Allah ba zai karɓa ba, amma sauran al'umma duk wanda ya addu'a Allah zai karɓa. Kuma wannan dare na nisfu Sha'ban dare ne wanda yake tun tabi'ai suna raya daren, sun himmatu kuma da wannan dare, kaman mutanen Sham, kaman Khalid bin Ma'adan, wannan yana raya wannan dare sosai, da kaman su Makahul da Luqman bin Amir da waɗansu ma diya suna girmama daren nan kuma suna ƙoƙarin ibada ciki sosai, har ma da gare su ne mafi yawan hadisai na falalan wannan dare da kuma darajar wannan dare aka samo su.
Da haka da haka har waɗansu malamai da yawa da sun mara masu akan haka. Yan uwa musulmai, wannan dare dare ne wanda yake mai falala sosai. An karɓo daga Ka'ab yake cewa inna Allah ta'ala yab'asu lailata nisfu min Sha'ban Jibrila alaihi salam. Allah yana aiko Jibrilu a cikin daren rabin Sha'ban, yana aiko shi, yana aika shi ga aljanna, ya ce ya gaya ma aljanna ta yi ado. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ya gaya ma aljanna ta yi ado, saboda Allah subhanahu ta'ala yana inta mutane cikin wannan daren adadin nujumis sama, gwargwadon taurarin sama, wa adadin ayyamin duniya wa layaliha, gwargwadon kwanakin duniya da kuma darerenta, wa adadin warqi shajar, gwargwadon ganyen itace da kuma gwargwadon duwar watsu, wa zinatul jibal, wa adadin rimal, da kuma gwargwadon yashi tsakonkuni. Saboda haka wannan dai dare ne mai falala, wanda daga cikin masu tafsiri ma an samu wanda suka fassara inda Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa fiha yufra'u kullu amrin hakim, a cikinta Ubangiji yake rarraba kowane al'amari wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya hukunta. To wa'insu kamar Ikrimatu wa gairihi min al-mufassirina, da wasunsu daga masu fassara, shine waɗanda suka fassara tafsir, wayan sun ce wannan dare ana nufi dare ne na nisfu Sha'ban. To a nan ne malamai suke cewa wannan dare dare ne na yin budget. A'a, wai ne za a ɗauki ransa shekaran nan, a'a, wai ne za a arzurta shi shekaran nan, a'a, wai ne za a ba shi mulki shekaran nan, a'a, wai ne za a ƙwace mulki shekaran nan, a'a, wai ne za a yi kaza, wai ne za a yi kaza, wai ne za a yi kaza. To wannan dare dare ne wanda yake duk wani al'amurra da za a yi duniya gabaki ɗaya, dare ne na yin budget nashi. Saboda haka ɗan uwa musulmi, yana da muhimmanci kuma ana son haka ya zamana lalle ka raya daren nan, ka kuma yi addu'a a wannan dare. Hadisai da dama sun yi magana akan wannan dare, amma ba nufin ba ne mu tsawaita magana, illa muna tunatar da jama'a a wannan dare su yi ƙoƙari su raya wannan dare da karatun Alƙur'ani, abin da ya sawwaƙa, istighfari, la ilaha illallah, da kuma salatin Annabi, da duk wani abin da ya sawwaƙa daga ciki, a ga lalle an yi an raya wannan dare. Dare ne na karɓan addu'a, wanda akwai hadisi shi ma wanda aka karɓo daga Sayyidina Ali, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa daga wannan a Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa sama ta ɗaya, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai neman arziki in bashi, ina mai neman kaza in bashi, ina mai neman kaza in bashi. Wannan ba wani abu ne illa abin da ake nufi kawai ana nufin dare ne wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'a. Shine manufan saukowan ɗin, wai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'a. Dan uwa musulmi, musamman a hali yanzu muna buƙatan addu'a a nan Najeriya da kuma kewayenta da ma duniya gabaki da irin mawuyacin hali da muke ciki. Saboda haka ɗan uwa musulmi, kar a tsere maka, ka yi ƙoƙari ka yi addu'a kan ka da kan iyalanka, da kan abokanenka, da kan 'yan uwanka, da kuma kan maƙwabtanka. Kaga lalle ka yi addu'a ka sanya su ciki. Kar ki manta da mijinki, kar ki manta da 'ya'yanki, kar ki manta da jikokinki, tattaɓa kunnenki, duka ki sa su a cikin addu'a. Kar ki manta da abokan arziki, kar ki manta da duk wani ma'abuci alheri a gare ki, kar ki manta da shi. A kai ma kar ka manta da abokanenka, kar ka manta da 'yan uwanka, danginka, kar ka manta da abokan zama, kar ka manta da muminai wanda yake tare da su, kar kuma ka manta 'ya'yanka, jikokinka, tattaɓa kunnenka, duka ka sa cikin addu'a dukkan su, ko ma dukkan mu gaba ɗaya muna buƙatar addu'a a halin yanzu. To a wannan akwai addu'o'i wanda Maulanmu Sheikh Abubakar Basulluɓe ya saba yana ɗora mu a kai a kowane daren nisfu Sha'aban, shine daren 15 ga watan Sha'aban, wannan dare wanda yake gabanmu kenan. To akwai addu'o'in da shi maulanmu yake ɗora mu a kai, su ne raka'o'i 100, sallama 50. A kowace raka'a za a karanta Fatiha da ƙul huwallahu. Wanda ya ga zai iya kuma, to zai karanta kowace raka'a Fatiha, shine alhamdu zuwa ƙarshe, da ƙul huwallahu ƙafa 10. In kai ƙafa 10, kaga in ka ƙarasa ka samu ƙul huwallahu 1000, ka samu Fatiha kuma 100, ka samu ita ma raka'o'in su ma ka samu 100, sallama 50. To wannan shine Maulanmu Sheikh Abubakar Basulluɓe wanda da daɗewa yana ɗora mu a kai. Saboda haka ɗan uwa musulmi, in ka ji za ka iya, to za ka yi wannan. In kuma ka ji ba za ka iya samun ikon yin haka ba, yanayin ko lafiya, ko yanayin tsufa, ko yanayin gajiya, ko kuma makamancin haka nan, to ka samu abin da ka raya daren da shi tsakanin istighfari, hailala, salatin annabi, qira'atu ma tayassara min alquran, karatun duk abin da kaga ya sawaka daga cikin alqur'ani, ko kuma wani abu na aiki na alheri, ko kyauta, ko mene, duk abin da kai na aiki na alheri wannan dare dai a samu a raya shi. Sannan hadisi manzo Allah sallallahu yake cewa in mutum ya samu iko ma ya yi azumin washe garin kenan. Saboda haka ƴan uwa musulmai, kamar yadda muka faɗa, muna buƙatan addu'a sosai, muna buƙatan addu'a a duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba, musamman ma mu nan Najeriya, amma a duniya gaba ɗaya muna buƙatan addu'a. Mu tsaya mu ma kanmu addu'a, mu ma iyalanmu, mu ma ɗiyanmu, mu ma jikokinmu, mu ma abokanenmu, mu ma maƙwabtanmu, mu ma ƴan uwanmu, mu ma kowa da kowa. Mun sani dai addu'a kam in dai ba ya zo a kan qada'ul muhkam ba, kamar yadda malamai suka bayyana shi, Ubangiji subhanahu ta'ala yana karɓa, saboda shi hukunci Allah subhanahu ta'ala yana hukunta abu akan shimfiɗa biyu. Qada'ul mubram, wannan shine zai yi a juya shi, a canja shi. Malamai suka ce shine Ubangiji subhanahu ta'ala yake ishara a kai, yamhullahu ma yasha'u wa yusabbitu indahu ummul kitab. Wannan yana yiwuwa ya juyu, addu'a ta juya shi. Qada'ul muhkam kuma shi kan baya yiwuwa, kowane irin addu'a baya juya shi, ko da annabawa ne suka yi addu'a. Kaga Annabi Ibrahim alayhi salam kalilin Ubangiji ne, Lokacin da ya niyan zai yi addu'a akan mutane Annabi Ludu kar a halakar da su, Ubangiji yake ce masa: "Ya Ibrahim, a'rid an haza." Ya Ibrahim, ka bijire akan wannan addu'an da kake son kai. Saboda me yasa? Saboda an riga an jaffal kalam. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa na yi niyan zan yi addu'a kada Allah ya sa musiban al'umma ta ya kasance cikinta. Ubangiji ya ce a jaffal kalam. Irin wannan shine qada'ul muhkam. Qada'ul mubram kuma shine addu'a yake juyawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mafi yawan addu'o'insa duka yana yi akan qada'ul mubram. A qada'ul muhkam kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ladabi ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah sa mu samu falalan wannan dare, kuma Allah karɓa muna addu'o'inmu na alheri. Ubangiji Allah nanata mana dama, ba mu so mu tsawwala magana ba, illa kawai muna tunatar da mutane wannan dare mai albarka shine nisfu Sha'ban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.